Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Damuwarki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani.
Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Kece Sila wanda Aisha B Nasir ta wallafa. Kuma idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce hawaye sun taru a idanun Safiya, waɗanda suka sauya launi daga fari tas zuwa ɗan ja kaɗan. Babu zato babu tsammani, hawayen nata suka soma ɗiga babu ƙaƙƙautawa. Cikin murya mai rauni ta ce, "Ya Amin, ba wai na ƙi amsar buƙatar ka ba ne. Kawai dai ba na so na ci amanar ya Arfat ne. Ni kaɗai na san tsayin lokacin da muka ɗauka tare da shi. Ni kaɗai na san irin shaƙuwar da muka yi da shi. Ya Arfat na da matuƙar kirki. Duk sanda na shiga damuwa shine mutum na farko da yake zuwa taimako na." Ta ƙara sautin kukan nata wanda ita kanta bata san dalilin yin shi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Alamin kuwa rintse idanun shi yayi yana jin sautin siririn kukan nata wanda sam baya masa daɗi. Ta share hawayen nata ta ci gaba da cewa, "Sai dai ka fi ƙarfin komai a gurina, kai ɗin kana da kirki, ko a baya baka taɓa wulaƙanta ni ba. Ko da ka san na zo don na ta gayyara rayuwarka ne, hakan bai sa ka rama sharri ba, sai tarin alkhairi da kake min. Ya Amin, na amince da buƙatar ka, zan aure ka." Da sauri ya wangale idanun shi don ya tabbatar shin da gaske wannan furucin Safiya ke yin shi? Shin da gaske Safiya ke yin wannan furucin ko kuwa dai mafarki yake yi? Ganin da ta yi kamar bai yadda ba ya sa ta ƙara haɗiye kukan tare da gyaɗa masa kai ta ce, "Eh ya Amin, haka ne, na amince." Ya yi murmushi. Safiya ta yi shiru kawai tana tunani a ranta, sai kuma ta ce, "Da gaske ya Amin, ba za ka karya alkawarinka ba?" Miƙewa tsaye ya yi tare da zuba hannun shi cikin aljihu, ya je firij ya ɗauko lemu da cups biyu, sannan ya dawo ya zauna. Ya soma tsiyaya musu yana faɗin, "Tun tasowa ta a cikin gidan nan ba ni da wani buri da ya wuce na zama tamkar mahaifina tun ina ɗan ƙaramina. Ma'ana na gaje shi ta fannin kasuwanci kala daban-daban. Sai dai kash, mun yi saɓanin ra'ayi da mahaifina, shi kuma ya fi so na yi karatu mai zurfi na boko da na addini fiye da nashi, don shi bai ƙi ma na zama babban profesa ba. Sai dai ni kuma na fi sha'awar na yi karatun boko kaɗan, in ya so harkar kasuwanci tafi yawa. Hakan ya sa ya ƙi ɗora ni akan harkokin shi sai da na kai kusan shekaru 28. Duk da ba haka na so ba, amma na yi murna sosai. Sanda na kai shekaru 30 ya ga bilhaƙi na duƙufa ina gudanar da kasuwanci, sai ya yi kira na ya ce, 'Alaminu, na yi iya kawaici amma na ga sam kai kamar hankalinka bai kai inda nake tunani ba. Wato ba komai nake so ba yanzu face na ga ka da matar da kake so a yi aurenku. In kuma kana so, ga Safiya nan ɗiyar Abba, sai dai san ba zan takura maka ba, amma kai me ka gani?' Na ce, 'Abi, gaskiya yanzu ni da hali ma gara ajiye maganar aure a gefe don ban daɗe a harkar kasuwanci na ba. Na fi so in yi nisa sosai kafin Allah ya kawo wacce ta yi min, sai a yi auren, tun da dama lokaci ne shi auren." Alamin ya numfasa ya yi shiru na lokuta sannan ya ɗora. "Safiya, ko a wancan lokacin da mahaifina ke raye ba ni da muradin yin aure sai na bunƙasa sosai cikin harkar kasuwanci na, duk da mahaifina ba hakan ya so ba. To, balle kuma yanzu da baya nan. Ki tunani na rasa dukkan abin da nake da shi har da mahaifina abin alfahari na. Ki saka a ranki abu ɗaya ne a gabana yanzu, shine ‘yanci na. Soyayya ba ta gabana. Arfat kuma naki ne, karki damu." Safiya ta ɗan lamshe idanunta. Ƙarar takalmi ne ya saka su mai da duban su gare ta dukkaninsu. Dalin ce, kana kallon fuskar nan tata ka san tana cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa. Sai murmusawa take yi tamkar wacce aka yi wa wani babban albishir. Ƙarasowa ta yi ta rungume Anti Safiyan cikin tsantsar farin ciki, ita ma Safiya ta rungume ta don ta ɗauke ta ne a matsayin 'yar uwarta, kamar yadda take ganin Safra haka take kallon Dalin ɗin. Dalin ta ɗago tare da share 'yar ƙwallon da ta silalo saboda farin cikin jin hirarsa Alamin ɗin daga daidai inda ta ce ta amince. Ta ce, "Anti Safiya, mun gode sosai wallahi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ki da abin da kika yi mana. Ba kaɗan ba mun ji daɗi." Ita ma Safiya ta yi murmushin da ke ƙara fito da kyawunta wanda ke tafiya da duk wani mai kallonta.
Ta ce, "Babu komai darling, yanzu ai mun zama 'yan uwa." Labarin bikin Al'amin da Safiya ya riski Sofi, wanda saboda tsabar girgiza da baƙin ciki sai da ya kai ta kwanciya a asibiti don masifar son da take wa Alamin. Tana ji tana gani za ta rasa shi. A ɓangaren Abba da Ramadan, suka ci alwashin bin kowace hanya ganin auren bai faru ba. Uncle ne da driver suka shigo gidan, suka yi parking. Uncle ya fito ya nufi hanyar part ɗin shi, ya tura ƙofar da sallama, duk kuwa da ya san babu kowa. Amma bisa ga mamakinsa sai ya ji an ansa masa sallamar tasa. Uncle ne ya ƙaraso gami da ajiye briefcase ɗin hannun shi, suka yi musabaha, sannan suka zauna. Bayan sun gaisa, Abba ya ce, "Malik, yaushe zaka koma ne?" Uncle ya yi wani murmushi irin na dattijai ya ce, "Ai ba zan koma ba har sai an ɗaura auren Alamin." Abba ya katse ta hanyar faɗin, "Amma ai ce mun kai zaka koma kafin bikin, in ya so idan an kusa sai ka dawo." Ƙara murmusawa Uncle ya yi a karo na biyu ya ce, "Na fasa saboda ni ne a matsayin waliyin amarya kuma uban amarya, shi yasa na ajiye komai. Yanzu haka ma gobe zai kawo yarinyar muganta don na kusa gama duk wani bincike. Kasancewar ta diyar Abba Sani ce, sannan kuma sun ce ba sa so a saka bikin da nisa." Miƙewa Abba ya yi, wani gumi na tsatsafo masa, ya ce, "Wani Abba Sanin? Ni fa ban gane ba." Uncle ba tare da ya kula shi ba ya miƙe ya wuce ciki yana cewa, "Abba Sani dai, cook ɗin marigayi Abdulhakim." Abba ya bi Uncle da kallo har ya kule, sai kuma ya yi hanyar nashi part ɗin cikin damuwa tare da ƙara jinjina lamarin. Yana shiga suka kusan karo da Umma Aliya. Bai tsaya ba ya yi ciki, ita ma ta bishi tana raba idanu. A ɗaki ya zauna, ita ma ta ƙaraso, amma bata zauna ba ta ce, "Yanzu kai nake nema kan maganar auren yaron nan, ga jikin Sofi ya matsa." Rike kan shi yayi da hannayen shi biyu, bai ce da ita komai ba. Sun kai tsawon mintuna 2 a haka. Umma Aliya ta matsa ta samu guri kusa da shi ta zauna. Hakan ya sa shi ɗagowa. A hankali ya soma yi mata bayani yana cewa, "Ki yi haƙuri Aliya, babu yadda za mu yi da wannan auren, bana tunanin za mu iya yin wani yunƙuri don kawar da shi, domin uncle ya fasa tafiya har sai bayan biki. Kin ga kuwa ina yin wani yunƙuri zai fuskanci wani abu. In dai muna son kanmu da lafiya, yanzu mu bari ko ma me za mu yi sai bayan biki." Umma Aliya ranta ya gama ɓaci matuƙa. "Yanzu kana nufin sai dai mu zuba ido mu ga rayuwar ɗiyanmu na lalacewa, kuma wata can daban ta auri Al'amin? Baka ga halin da take ciki ba ne?" Abba ya ce, "Ni babban ma abin da ke ɗaga min hankali bai wuce yarinyar da Al'amin zai aura ba." Umma Aliya ta ce, "Ita kuma me yasa zaka ɗaga hankali game da ita?" Ya yi jim sannan ya ɗora, "Yarinyar ɗiyar Abba Sani ce fa, wai ita Al'amin zai aura." Zaro ido ta yi ta ce, "Abba Sani wanda na sani marigayi? Cook ɗin marigayi malam?" Abba ya jinjina mata kai alamar haka ne. Umma Aliya ta yi tagumi tana jinjina al'amarin. Lallai Al'amin ba shi da hankali, ya rasa wacce zai aura sai ɗiyar Sani. A ɓangaren Al'amin kuwa, sai da ya yi shopping sosai sannan suka ɗauki hanyar gida. Ita dai bata ce da shi ofan ba, don ta ga alamar ba zai fasa abin da ya fara ba. Yana driving, ita kuma tana relaxing tare da lumshe ido tamkar mai bacci, wanda da gaske baccin take ji. Domin jiya bata samu ta yi bacci sosai ba, saboda Al'amin ya ce da ita, "Safiya, gobe za mu je gaida su uncle a gida." Safiya ta ce, "To, Allah ya nuna mana." Kofar gidan nasu ya yi parking ya fito, ita ma ta fito, ta yi gaba ya bi bayanta. A lokacin ƙarfe 3 ta gota, suka tarar da Safra tana ta faman sharar bacci a ɗaki. Iya kuma tana jin rediyo, sai Fadila da ta tafi Islamiyya. Safiya ta wuce ɗaki saboda bacci take ji sosai. Shi kuma ya zauna suka gaisa da Iya. Bai daɗe ba ya miƙe ya wuce. Ya ce, "To amarsu, sai goban." Sannan ya fice. Bayan ya bawa Iya kayan da ya siyo musu, wanda duk na ci ne da kwalam da maƙulashe. Ba kaɗan ba Iya ta ji daɗi tunda ta ji ya ce amarsu. Ta san tabbas Safiya ta amince, domin Iya tana son Safiya da Al'amin. Kashe gari kimanin ƙarfe 4 kamar yadda suka tsara, cikin wata riga da Alamin ya kawo mata daga US, lokacin da suka je for business trip. Yanzu ma haka kawai zuciyarta ta ji tana so ta saka wannan rigar. Yana mota yana jiranta har ta kammala ta fito. Da sallama ta ƙaraso ta same shi, ya amsa sallamar tata, sannan ya soma tuƙawa. Lokaci zuwa lokaci yakan ɗan faki idanta ya saci kallonta, amma bai ce da ita komai ba, duk kuwa da ya san saboda shi ta saka wannan rigar. A haka har suka isa gidan.
Ta fito suka ƙarasa inda su Abba suke da kusan kowa na gidan da aka haɗu don ganin matar da Alamin zai aura. Tun daga nesa Dalin ta zo ta tarbe su, ta riƙo ta suka ƙarasa, ta samu guri suka zauna. Safiya ta shiga ƙare musu kallo, sai kuma ta kwashi gaisuwa. Nan Al'amin ya dinga gabatar mata da 'yan uwan shi, kuma sarai tana gane su har da iyaye ma. Safiya na ganin Momi ta gane ta, don akwai kama sosai tsakaninta da Dalin da Alamin, kuma ta taɓa ganinta a baya duk da an daɗe. Haka Abba ma da Uncle duk suna yanayi. Hakan yasa bata sha wuyar gane su ba. To, bayan gama gaisawar ne Alamin ya kai ta part ɗin Dalin don ta ci abinci. Ta ci kaɗan sannan ta ce ya mai da ita gida. Babu musu ya ɗauke ta suka ɗau hanya. Sai dai sai da ya biya ta wani boutique ya yi parking a waje, ya shiga ya yo siyayya ya dawo, sannan suka ƙara gaba. Sanda suka ƙarasa ƙofar gidan ya ɗauko ledar ya miƙa mata ya ce, "Gashi Safiya, wannan naki ne saboda na ji daɗin saka rigar nan da kika yi wacce na siyo miki. Kin karrama ni sosai. Don Allah kar ki ce ba kya so, don na san halinki." Safiya ta murmusa sosai sannan ta karɓi ledar bakin ta ɗauke da godiya ta fice, shi kuma ya koma. Kashe gari duk su Iya suna zaune suna taɓa hira. Safira ta ce, "Anti Safiya, ni fa gaskiya ba wani son wannan auren nake ba. Ai cin amanar ya Arfat ne ƙarara wallahi." Bata kai ƙarshen zancen nata ba suka ji hayaniyar yara a waje. Kawai sai suka ga ana shigo da kaya lokaci guda, akwatuna ne. Sai da aka shigo da saiti biyu sannan Al'amin ya shigo yana murmushi. Iya ta riƙe haɓa, kai ɗan nan, wannan kuma menene? Safiya ta tsaya tare da zuba wa sarautar Allah idanu. Safira kuwa taɓe baki ta yi, ita kawai kishi take yi. Akan me za a yi wa ya Arfat hakan? Alamin ya ce, "Iya, kayan lefe na kawo da kaina." Zare ido suka yi da tsananin mamakin furucinsa, duk suka haɗa baki. Kayan lefe? Ya jinjina kai sannan ya samu guri ya zauna. "Iya, ku fahimce ni dan Allah, kun san bani da kowa, to kuma ni ba zai yiwu na turo matan Abba su kawo kayan lefe ba, sai ya zama ƙananan maganganu. Kun san mata abin magana baya musu wahala, kuma ba zan yi wa Safiya rashin adalci ba, ko da ba auren gaske ba ne. Na yi mata kamar yadda ake wa kowace mace, ni kaina zan ji ɗan sauƙi a raina, shi yasa na kawo da kaina." Sai ya mai da kallon shi ga Safiya. "To yanzu me kike buƙata na kwalliya? Sannan kuma event kamar nawa kike so a yi? Tunda kin ga shi uncle ba shi da matsala." Safiya ta ce, "Ya Amin, babu wani event da zan yi, kuma ni bana buƙatar ko sisi, kawai a ɗaura, shikenan yafi, dan Allah kar a yi komai." Alamin ya ce, "To shikenan, duk yadda kike so haka za a yi. Manya sun shawarta kuma insha Allah a cikin sati mai zuwa za a ɗaura aure." Haka kawai gaban Safiya ya faɗi, duk kuwa da cewar ta san ita ɗin ba amaryar bace ta gaske. Iya ta yi masa godiya, daga ƙarshe ya dire musu kuɗi mai yawa kuma ya ce idan suna buƙatar wani abu su tuntuɓi Dalin saboda zai zama busy 'yan kwanakin nan. Safiya ta miƙe ganin yayi waje, ta bi shi har bakin ƙofa sannan ta ce, "Na gode." Ya juyo tare da yi mata murmushi mai jan hankali. Salamin sun sanar da Safiya kar su yi komai. Uncle zai yi komai da kansa don ya tsaya tsayin daka a matsayin uban amarya kuma uban ango. Gyara suke yi sosai tamkar auren gaske, yayin da ɓangaren Safiya kuwa babu abin da suke taɓukawa. Don ta ce ita ko ƙunshi ma ba za ta yi ba tunda dai ba amaryar ba ce. To, ranar aure, gudun kada a wahalar da su Safiya da yin girke-girke ya sa uncle cewar za a ɗaura auren a gidansu. Gagarumin taro aka yi na gani na faɗa, dangi kuwa sai son ganin amarya suke yi waɗanda ba su santa ba. Amarya kuwa tana can a zaune tamkar ba ita ce ake bikinta ba, amma sam Al'amin da uncle suka ƙi kula su. Don ba su ɗora ko matar uncle ɗaya a kan bikin ba, hatta Momi ma ido ne kawai nata. Haka ma Abba, wani kawai ya yi wa Al'amin ba da son ran shi ba. Bayan an ɗaura auren kamar yadda yake a kati, Alamin ya sha kwalliya cikin babbar riga malum-malum ta shadda mai matuƙar tsada faratas, har wani ɗan maiƙo take yi. Ya ɗora hular nan mai kyau, ya ƙara haske har wani annuri ne ke tashi a fuskarsa. Hancin nan zuwait tamkar an ƙara masa. Kowa ya kalle shi sai ya juyo ya ƙara kallonsa. Ɗauko wayarsa ya yi ya laluba lambar Safiya ya yi mata text kamar haka: "Alhamdulillah an ɗaura." Safiya na kwance tun da safe da ta yi wanka take a haka. Ko breakfast bata fito ta yi ba, tana kwance text ɗin ya shigo, ta saka hannu ta jawo wayarta.
Namba shi ta gani, don haka ta buɗe. Lokaci ɗaya ta ji faɗuwar gaba mai tsanani tare da fargaba. Ta mai da numfashi gami da komawa ta kwanta a hankali tana lumshe idanu. Muryar Safra ta jiyo a tsakar gida tana faɗa wa Iya cewar an ɗaura auren yanzu. Dalin ta kira ta ta faɗa mata. A ɓangaren gidan angwaye kuwa, Dalin na hanga ta ci ado tamkar ita ce amaryar. Ƙunshinta har ƙafa da hannu ja da baƙi. Ta yi ado na kece raini. Tana ta hada-hada da baƙi, 'yan uwa da abokan arziki duk sun halarci ɗaurin auren. Don ita ma Dalin ta gayyaci nata ƙawayen. Sofi ce ta zo wucewa ta gurin ita da wata friend ɗinta. Duk kuwa da jikinta har yanzu bai gama yin ƙwari ba, amma an sallame ta. Daidai yadda sun san Dalin za ta juyo suka sa shewa, sannan ƙawar ta ce, "Ni na ji ma an ce ba ta da dangi amaryar ko? Don ko mutum ɗaya ba a gani a danginta ba." Shekewa Sofi ta yi da dariya ta ce, "Eh fa, haka ya je ya tsinto ta. Wa ya sani ma ko shegiya ce." Dalin a fusace ta ƙaraso gunsu ta ce da su, "Ya ishe ku, menene ya kawo ku nan? Ku fice don Allah." Suka sa dariya sannan suka fice abinsu. Ran Dalin yayi matuƙar ɓaci, amma haka ta haɗiye. Kai, abu kamar wasa maganar ta fara zagayawa, amarya ba ta da dangi, ana zaton ma ba ta da uba. Alamin ma maganar ta je kunnen shi, abin ya matuƙar ɓata masa rai, wanda tun farko saboda gudun haka ya sa shi ƙin saka abin a ran shi. Basarwa kawai yake yi kamar bai san ana yi ba. Ƙarfe 3 daidai Dalin ta shigo gidan tare da flask na abinci kala-kala. Ganin yanayinsu ya bata mamaki, tamkar ba biki ake yi ba. Ko 'yar gayya ma ba su yi ba, amma bata wani damu ba tunda ta san dalilin bikin. Hira suka dinga yi da ita da Iya. Safira ma na taya su lokaci-lokaci, saboda ta ƙyale komai ta zuba ido. Saka Safiya a gaba suka yi sai da ta ci abinci sosai, ita ma ɗin dan tana jin yunwa yasa ta ci, gashi kuma abincin ya haɗu ne sosai. Dalin da mamaki ta kalli Safiya ta ce, "Anti, ya aka yi ko ƙunshi baki yi ba?" Safiya da ke ƙarasa cin abincin nata ta ce, "Dalin, me yasa zan yi ƙunshi? Bacin ni da ke mun san ba wani aure zan yi ba." Dalin ta yi shiru kawai, amma sam ranta bai so ba. Sai ta ɗora da faɗin, "Ya Amin ya ce nan da an jima wajen ƙarfe 4 zai zo da kanshi ya ɗauki amaryar shi." Safiya ta miƙe tsaye tana cewa, "Allah ya kai mu." Ta wuce ta wanke hannunta. Dama Iya ta saka mata ruwan ɗumi, don haka ta juye tana faɗin, don kar su zo su yi ta jira. Ba ta yi musu ba ta ɗauki ruwan. Sai mamaki take, wai da igiyar aure a kanta. Sauƙinta ɗaya ta san da ita da mara aure duk ɗaya suke. Wanka ta yi kamar mai shirin canja fata, sannan ta fito. Safiya ta ɗauko wata sabuwar atamfa cikin wanda Al'amin ya kawo a lefe, Iya ta sa aka ɗinka su. Ja ce da ratsin pink mai haske sai blue a jiki. Ta ɗauka ta saka, ɗinki ne na riga da zani, amma zanin six pieces. Tana ɗaurawa ta jiyo hon ɗin motoci alamar an zo ɗaukar amarya, don har an yi sallar la'asar. Zama ta yi gefen gadon ta ɗauko ɗan kunne ta saka, ta kalli yatsanta wanda zoben Arfat ke jiki na tsawon lokuta. Safira ta yaye labulan tare da ƙarasowa da sallama ta ce, "Kin shirya?" Safiya ta yi shiru. "Dalin, ki faɗa musu su ɗan jira ni, zan yi sallah." To, Dalin ta amsa ta sannan ta ce, "Su ma sallar za su yi." Safiya ta ɗora hijab ta yi sallah. Tana zaune gaban madubi, Dalin ta tsantsara mata kwalliya, ta saka mata wata sarƙa mai kyau, sannan ta yi mata ɗauri. Sai yanzu ne Safiya ta fito kamar amarya. Jar atamfar da ta saka ta haɗu da launin fatarta launin Larabawa, har wani haske take yi. Idanunta a limshe yayin da gashin idonta suka bazu a kan fuskarta. Hancin nan tamkar an zana mata shi da biro kamar ya karye dan tsayi, yayin da jajayen labbanta 'yan madaidaita da ya sha pink ɗin jambaki mai haske ya ƙara taushi da jan hankali sai sheƙi yake. Fuskar nan har wani ja take fitarwa. Safiya kam ta yi kyau iya kyau, ko bata yi kwalliya ba ma yaya ake karewa, ballantana yau ta ci ado. Pink ɗin mayafi Dalin ta ɗora mata, ƙamshi sai tashi yake yi. Ita kanta Dalin ɗin ji take yi tamkar ta haɗiye ta ko kuma ta sace ta ta ɓoye. Ta ji daɗi sosai da ɗan uwanta ya samu Safiya. Motoci uku aka kawo. Dalin ta shiga ta farko, ta tsakiyar kuma aka saka amarya kawai. Sai ta ƙarshe Safira da kuma Fadila su ma suka shiga, aka wuce da amarya wacce babu ko ɗigon hawaye a idanunta. Safiya ji ta yi an riƙo hannunta, ta cikin mayafin nata ta buɗe idonta da mamaki, wanda ko ba a faɗa mata ba ta san waye. Sai yanzu ta ji ƙamshin turaren nasa mai sanyin daɗi.
Ta murmusa kawai, Alamin ya sa hannu ya ɗaga mata gyalen fuskar nata. Har lokacin murmushi bai bar fuskar ta ba. Da saurin ya saki gyalen yana kallon ta ido cikin ido, tamkar ba Safiya ba. Ita ma kallonsa take yi, amma har lokacin murmushi bai bar kan fuskar ta ba. Wannan murmushi na Safiya yakan saka shi ya dinga jin wani iri a tare da shi a duk lokacin da take yin sa. Safiya ce ta motsa bakinta, wanda hakan ya sa Al'amin tsira musu ido. Angona, ashe da kanka ka zo ɗaukar amaryar taka. Ko kaɗan hankalinsa bai kan abin da take faɗa ba, labbanta kawai yake kallo waɗanda suke ta faman ƙyalle. Hannayenta biyu ta saka ta shafa, ganin hankalinsa ya yi wani wurin. Limshe ido ya yi tare da kwantar da bayan shi a jikin kujerar, bai ce da ita komai ba, yana jin yadda bugun zuciyar shi ke karuwa sosai, ya sa hannu ya dafe ƙirjin shi. Safiya ta zuba masa ido da mamaki ba tare da ta gane me ke damunsa ba. Ganin ya dafe ƙirjin shi ya sa ta rikicewa ta ce, "Ya Amin, wani abu ya same ka ne? Akwai abin da ke damun ka? Ko akwai inda ke maka ciwo ne?" Ya girgiza kai dan baya tunanin ma zai iya magana a yanzu. Ta yi shiru tana karantar shi na tsayin mintuna, sai kuma ta mai da gyalanta ta rufe fuskarta ba tare da ta kawo komai a ranta ba, zuciyar ta fari tas cike da farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwa tana yi min daɗi idan na ganki a kusa da ni.